أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A fassarar mafarki yana da sharuɗa, wanda wannan sharuɗa su suke haska mana, kamar kwatankwacin a ce tafiya ce ta kama da mutane guda biyu a tsakiyar dare, ɗaya yana da cocila ko a ce fitilar hannu, ɗaya kuma baya da fitilar hannu. Kamar ni da na san gari, na san hanya, na san lambobin gidaje da komai, to ni ya kamata in karɓi cocila a wajen wanda yake zan raka shi wancan guri. In na karɓa sai mu tafi tare. Idan muka tafi tare, ina gaba yana biye da ni, sai in je in kai shi inda zan kai shi. Fassarar mafarki magana kurma ne. Saboda haka kai wanda ka zo a fassara mafarki, kai ke da hitila. Fitilar nan shine a san kai waye, tambayoyin da za ka amsa. In ka ba da wannan amsar tambayoyi da za mu yi maka nan gaba, to shine zai sa mu san kai wane ne ko mu san wani irin mafarki za mu fassara maka. Saboda akwai mutum wanda za ka same shi yana da ɗaukaka, yana da matsayi a duniyance, wanda wannan abu ne wanda yake a zahiri. Akwai wanda za ka same shi kuma da ni'i ne, makaskanci ne, baya da komai na abin duniya. Akwai mai sarauta, akwai wanda za ka same shi yana da watan ainihin suna amma kuma baya da dukiya. To ya danganta da yanayin yadda mutane suke addinansu, da yanayin mu'amalarsu, da yanayin jinsi, namiji ko mace. To ta haka za a iya sanin wani irin mafarki za a fassara masu ko ta wace irin fassara za a yi masu. Wani zai iya mafarki, ka ga mafarkinsa in ka duba za a gani ɗaukaka ne, wani kuma sai ga ƙila ma abin kunya zai yi. To shi yasa muke tsara wannan tambayoyi ɗin saboda mu san mutum wane ne. Ga sharuɗan za mu karanto kamar haka. Muna fara da sunan Allah mai girma da buwaya da ɗaukaka, tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko, mutum a san sunansa, me sunanka? Na biyu, ana buƙatar a san shekarun da kake da su. Na uku, ana son a san kana da aure ko baka da aure. Na huɗu, kana da iyaye ko baka da iyaye, ko kuma a'a ɗaya ne yake da rai, ɗaya baya da rai. Na biyar, ana son a san a wace ƙasa kake, ƙasar da ka je zuwa kai ko kuma a'a nan aka haife ka. Sannan na shida, ana son a tabbatar ka taɓa fita daga ƙasar da kake ko kuma baka taɓa fita ba. Sai na bakwai, yare nawa kake ji? Kana jin iya Hausa ne ko Turanci ko Larabci ko Yarbanci ko Ibo? Wani irin dai yare kake ji? Guda ɗaya kake ji ko kana ji da yawa? Sannan na takwas, kai mai daula ne? Na tara, ko kuma talaka ne kai? Na 10, ko kai mai rufin asiri ne? Na 11, kana da jinin mulki ko baka da jinin mulki? Na 12, wace irin sana'a kake yi? Na 13, ko kuma aikin gwamnati kake yi? Na 14, ko aikin kamfani kake yi? Na 15, ko kana kasuwancin shige da fice, kamar misalin international business. Na 15, a farkon dare kake yin mafarkin? Ko na 16, ko tsakiyar dare? Na 17, ko ƙarshen dare? Na 18, ko da rana kake mafarkin? Na 19, ko kuma da asuba ne? Na 20, mai tambayar mace ce ko namiji ce ko namiji ne? Na 21, a watan jinsin kamata maza ne ko kuma dai lafiyar kalau? Na 22, a kana yin mafarkai na ban tsoro ko ba ka yi? To waɗannan su ne tambayoyin da ya dace mutum mu yi masa su, wanda sun jibinci wannan zahiri kenan, abin da ya dace mu sani. Sannan akwai mafarkin da yake da alaƙa da iska, ma'ana aljanu, wanda idan kana samun wannan mafarkai, to gaskiya akwai alamun cewa kana da iska. Ga tambayoyin nan tun daga na ɗaya har ya zuwa na 18. Na farko, idan kana da aljanu, ta yadda ake ana ganewa. So da wannan nazarin ya ja mu mun Fahimci watan nazari akan aljanu, mun fahimci al'amura na aljanu da kuma mafarkansu da yadda ake ana gane su, da abincin da suke sha, da abincin da abin da suke sha, da rayuwarsu, da inda suke zama jikin mutum, da alamomi 18 kamar yadda zan karanto, wanda in mutum yana da suna da iska. Saboda mafarki akwai na Allah wanda siddiquna da raha'iru ne yake su ne wakilan Allah suke nuna shi, akwai kuma wanda yake na shaidanu ne. Saboda haka muke son mu gane in kana mafarki na iska wanda yake kana da alaka da iska, za mu iya gane. Na farko, rashin samun cikakken bacci, in kana yin shi to lallai kana da iska. Na biyu, yin mafarki na ban tsoro, mafarkai na ban tsoro kala-kala. Na uku, mutum ya ga ana bin shi da gudu a cikin mafarki. Na huɗu, yawan mafarkin mage, ma'ana kyanwa kenan. Na biyar, yawan mafarkin kare. Na shida, yawan mafarkin raƙumi. Na bakwai, yawan mafarkin dila. Na takwas, yawan mafarkin ɓera. Na tara, yawan mafarkin dariya. Na 10, yawan mafarkin kuka. Na 11, yawan nauyin bacci, mutum ya ta bacci mai nauyi. Na 12, yawan mafarkin ihu. Na 13, yawan mafarkin kamar za ka faɗo daga sama. Na 14, yawan mafarkin makabarta. Na 15, yawan mafarkin kwata. Na 16, yawan mafarkin bola. Amma in bola sau ɗaya kai mafarkinta, wannan duniya ce za a samu, ba matsala. Na 17, yawan mafarkin hanya mai haki, mai rukuki kenan. Na 18, yawan mafarkin mata munana. Na 19, to wa'innan na wannan 1 zuwa 18 nan su ne alamomi wanda suke idan mutum yana da iska za a iya ganewa kai tsaye. Iska za a iya ganewa kai tsaye, wannan yana da aljanu zahiri kenan. To ga alamomi, wannan na baɗini ne, na mafarki kenan, wannan kuma alamomi ne na zahiri. Misali, duk dai na iska ɗin ne. Misali, a ce mutum yana yawan ciwon kai, wannan alama ce ta zahiri, wancan kuma yawanci mafarki ne. Wannan alama ta zahiri ɗin ya kamata a ce mutane su gane, matuƙar mutum yana ciwon kai, ba azzan yayi ba, ba azzan mutum yayi ba, bai taɓa ciwon hanci ba, bai taɓa ciwon kunne ba, bai taɓa ciwon haƙora ba, ba a taɓa dukan shi da wani icce ba ko wani ƙarfe a ka, sannan wani abu bai taɓa faɗuwa mai ba, haka nan siddan yake jin yawan ciwon kai, yana da aljanu. Sannan ba shaye-shaye yake ba, na ɗaya kenan. Sai na biyu, yawan kasala. Idan mutum yana yawan kasala, ba ciwon shawara yake da shi ba, ko yana yawan da kitse haka, yana yawan cin nama haka da sauransu abubuwa da yawan da ya sa ya tara kitse, ba wani jiki ne yake da shi da yawa ba, yana da kitse, haka nan kawai yake yawan jin kasala. To lallai wannan alama ce ta biyu da ke nuna cewa na da iska. Sai alama ta uku, yawan tunani wanda yake baya da kai baya da gindi, mutum ya ta tunani, ya ta tunani, ya ta tunani, har ya zamanto wani lokacin ma za ga mutum baya son zama cikin jama'a, to shi ma yana da iska. Sannan alama ta huɗu, yawan zafin jiki. Yawan zafin jiki shi ma ba wai lokacin zafi ba, ba wani abu ne, wani aiki ya sanya, ba wani wuri ya je ya matsa kansa ba inda ba iska, a'a, haka nan kawai yana jin yawan zafin jiki, kuma haka ya tashi yake jin irin wannan zafin jikin, ba wai da shi aka yi shi ba, daga baya ne misali. Sai na biyar, yawan ciwon wata gaba a cikin gaɓoɓi. Misali, a ce mutum ya ji ƙafarsa na ciwo, ko hannunsa na ciwo, ko baya ko ciki yana ciwo. In dai ba ya kasance wurin buguwa ya ba, haka nan siddan yake jin yana ciwo, gaskiya akwai alamun iska. Sai na shida, duk jinyar da likitocin zamani suka yi ta gwaje-gwaje da irin duk abin da za su yi na technology, amma ba su gane me yake faruwa da mutum ba, to gaskiya wannan shi ma akwai alamun iska. To wannan idan aka samu irin wannan alamomin ɗin, akwai shawarwarin da muke ba mutane, akwai abubuwan da muke haɗa masu wanda mun samo su daga nassoshi na hadisai da Alƙur'ani, Wanda cikin yadda Allah ya ga an samu sauƙi. Wannan wata hanya ce daban wadda akan taimaka wa mutane saboda yanayin rayuwa. Idan mutane sun zo ɓangaren WhatsApp, ba mu cika son su kira ba, saboda yawanci za ka samu, saboda mutane online za ka samu sama da mutum 200 wani lokacin a online. Saboda haka batir ɗin yana yawan saurin ƙarewa. Mun fi son ya kira wannan number 08065723484. To ita kuma ta WhatsApp number ɗin ga ta nan, zan karanta ta: 0810333 guda uku 3 ɗin 7187. Wannan shine number mu ta WhatsApp. Sannan address ɗina, da ina Hotoro layin makabarta, amma yanzu Allah ya azurta ni da gida ɗan ɗaki biyu, 'yan bukoki na dai na almajirai misali. Ina address ina na nan Tsamiya Babba, gidan kwano, unguwar Kirfi, kusa da gidan ɗan kaka mai kare, shagon na Bose, nan ofis ina yake a nan a Geza Local Government, Kano State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha Kano, mai fassara mafarki. Assalamu alaikum.